Ita ce soyayya da ƙauna su koma ƙiyayya. Mutumin da kake da soyayya da shi, musamman mace, matarka da kuke soyayya, kake ƙaunanta, take ƙaunanka, lokaci ɗaya ba dalili, ba wani takamaiman wani abu, sai ya juye ya koma ƙiyayya. Ba ka son ganinta, ba ta son ganinka. Ba ka son jin maganarta, ba ta son jin maganarka. Ba ka son ta zauna kusa da kai, ba ta son ka zauna kusa da ita. Wannan in dai babu wani dalili, haka kawai, kai ba za ka iya faɗin ga abin da yake faruwa na cin mutunci ko ɓacin rai da take maka ba, ita ma ba za ta iya faɗa ba. Ko kanku ba ku san inda abin yake tasowa ba. Alama ce ta sihiri. Akan samu ma'aurata masu fahimta, su da kansu suna ganewa. Sai wannan abu muna buƙatan addu'a, ba banza ba. To wannan alama ta ɗaya kenan. Alama ta biyu ita ce kambama saɓani da laifi, wato su zama manya. Kambama saɓani, a samu saɓani da mutum bai kai ya kawo ba, mace ce ko namiji ne, abokin aiki ne ko mai gidanka ne, sai a ɗan samu saɓani, sai ya dinga jin cewa ya kamata ɗauki mummunan mataki, ko ka dinga jin ya kamata ka ɗauki mummunan mataki. Laifin da aka yi bai kai ya kawo ba, amma sai a kambama shi, a kumbura shi, a azzama shi, ya kai ga matsayin wato ba za a iya daidaitawa ba. Wannan yana daga cikin alamomi na aukuwa na sihiri. Kuma ba a karɓan uzuri a irin wannan yanayi. So ake kawai saɓanin ya ci gaba, so ake yi laifin da aka yi a yi ta ririta shi, ana ta kambama shi, domin dai a ga laifi na abokin zama ko abokin hulɗa. Abu na uku da malamai suka kawo na alamomin sihiri, wato shine ganin munin mace kyakkyawa, ganin munin kyakkyawan abu. Kaga idonka ya rufe, ba ka ganin alkhairi na abokin saɓaninka. Idonka sai ya rufe, ba ka ganin alkhairi ko kyan abin da ake yi, duk ba ka gani, sai mummunan kake gani. A musulunci kuwa akwai aljarhu wa ta'dil. Idan mutum ya maka laifi, ana son ka duba duka biyu. Ɗan adam ba zai iya yiwuwa ya zauna tare da kai bai maka laifi ko kuskure ba. Ɗan adam kana tare da shi zai maka abubuwa na alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa mumini wato baya zama baya da amfanin komai. Idan kana tare da mace ko wani abokin zama ko makoci ne, za ka samu akwai inda yake gyarawa, akwai inda yake ɓatawa. Idan sihiri ya shiga tsakani, sai a duba ɓangaren ɓatawan kawai shi ake dubawa. Ba a son ma wani faɗi ɓangaren alheri ɗin. Wannan yana daga cikin alamomi na sihiri, wanda idan babu sihiri to za ka samu ana ƙoƙarin a yi gyara ne. Ya za a yi a gyara a ci gaba da tafiya, ba ya za a yi a ƙirƙiro abin da zai sa a tarwatse ba. Sannan abu na huɗu, tsanar mace da 'ya'yanta da kuma nuna tsananin so ga wata ita kuma da 'ya'yanta. Za ka sa mutum yana da iyali, yana da mata da yawa, amma idan aka samu jarabawa ta sihiri, to sai a yi sihiri sai ya tsani ɗaya daga cikin matan, ‘ya'yanta ma sai tsane su, baya son masu zo inda yake. Amma ‘ya'yan wayancan ko ba su zo ba zai tambaya a ina suke, a ina suke. Hankalinsu gaba ɗaya yana kan son ya ga waɗannan yara, hankalinsa yana son ya ji maganar uwar waɗannan yara. Ita ɓangarenta ba a ganin laifi, amma wani ɓangaren kuma ba a ganin alheri. Haka rayuwar take tafiya a cikin wannan gidan. Har mutane ma suna iya ganewa in dai 'ya'yan wance ne, hantaransu zai rinƙa yi da ƙyamatarsu da ƙin su zo kusa da shi. Ba zai ɗauke su kamar yadda yake ɗaukan sauran 'ya'yan ba, ba zai saurare su kamar yadda yake sauraron sauran 'ya'yan ba. Wannan ma alama ce ta faruwar sihiri a cikin wannan gida. Ba mamaki wata daga cikin matan ta zamanto ta ƙi Allah, ta kafurce, ta ji ta shiga cikin bokaye. Allah ya tsare. Abu na biyar shine yi wa mace makauniyar biyayya. Mutum yi wa mace makauniyar biyayya. Mutum yana tare da matarsa, amma sai a wayi gari a ga biyayyar da yake mata wato ta wuce hankali. Ita ya kamata ta bi shi, amma yanzu shi yake binta, kuma bin nata da yake yi ido rufe yake binta, yana gudun saba umarninta, yana gudun ɓata mata rai, yana gudun yin wani abu wanda za ta ce ba ta so. A tauran da za zo gidan, to yardarta da amincewanta shi zai sa su zauna lafiya. Koya kuke da shi kuwa, koya suka da mai gidan, kowa da ƙani ne, idan ta nuna ba ta so, ba zai ba shi dama ya zo gidan ba.